Kwamitin Majalisar Dokokin Jihar Zamfara kan harkokin ƙananan hukumomi da lamuran masarautu na ci gaba da karɓan shugabannin ƙananan hukumomi 14 da ke faɗin jihar nan domin kare kasafinsu na shekara ta 2025. Da suke tsokaci dangane da kasafin nasu, shugabannin ƙananan hukumomin Gumi da Zurmi, Aminu Falale da Sama'ila Hussaini, sun bayyana cewar an samar da muhimman tsare-tsare domin ƙarfafa gwiwar matasa da samun masu harkokin ayyukan yi da kuma magance matsalolin rashin tsaro a yankunansu.
In ka ɗebe harkar tsaro da harkar ilimi, babu abin da ya sha mana kai irin harkar ƙarfafa ma matasa, domin su matasa su ne a ƙashin abin nan suke tasowa yanzu.
Mun ƙirƙiro hanyoyi da dama wanda za mu yi ayyukan nan yadda insha Allahu za mu yi koyi da mai daraja gwamna a Dr. Dauda Lawal Dare, wanda ko shi ƙudurin shi ya ga cewa ya yi ayyukan ci gaba da nasara a cikin jiha ta.
A nasa ɓangare kuwa, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, Sanusi Ahmad Dosara, ya yi tsokaci kan manyan ayyukan da aka tsara gudanarwa a cikin kasafin.
Harkar ilimi tana cikin abin da ta shi kwasa rinjaye daga ciki, duk da kowane wuri gaskiya an taɓa. Alhamdulillah, gaskiya mun ji daɗi, kuma ayyukan da ainihin muka gabatar yau, idan aka yi su, insha Allahu za a samu ci gaba birni da ƙauyuka a Maradun Local Government.
Ƙananan hukumomin Anka, Mafara da kuma Ƙauran Namoda su dai ne ƙananan hukumomi na ƙarshe da ake sa ran su isa gaban 'yan kwamitin. Bello Sani Maradun, labarun NTA.